Alhamdulillah, barkama da dawowa. To ma sauraro, kuna sauraron shirin Kanun Jaridu ne daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma, da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Inda kai tsaye muke tare da Malam Bashi an Bashi da Malam Sama'ila Mabo SMB kenan. Maza za su iya da sakonninsu ta 07044440947, sannan mata ta 09098993131. Sannan masu sauraron maza ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta www.guaranteeradio.com. Sannan kuma kai tsaye za ku iya kallon mu kai tsaye ta Facebook Live kenan, wato Kanan Jaridu Guarantee Radio 94.7 FM. SMB, muna tattauna ne musamman dangane da wannan labari da ke cewa gwamnatin tarayya ta kaddamar da bincike game da badakalar kwangilar PNID. Me za ka iya cewa musamman dangane da wannan zargin?
Malam Musa, wannan kamar yadda Bashan Bashi faɗa, badakala cikin badakala, corruption cikin corruption. To shine wannan matsala ta wannan PNID ɗin nan. Ba don komai ba sabida ko a makon da ya gabata ai an ji gwamnatin tarayyar ta fito tana yabawa da hukuncin da kotu ta yi akan abin a ƙasar Birtaniya ko? Na ga ajiya ma shi Attorney General na ƙasa ya kai wajen awa 1.5 shi ma yana batu akan wannan batu. To abin da muke so mu jawo hankalin mahukunta a nan, dama a baya tun lokacin da gwamnati ta shigo tun alif shekara ta 2015 ta yi maganar yaƙi da hanci da rashawa ko da maganar tsaro, sai maganar tsarin tattalin arziki ko. To ta dawo a wannan gwamnatin ta faɗa, duk da ta yi bayani, ta yi wani kurman baki cewar wannan gwamnatin ta za ta zama mai tsauri, ma'ana wannan gudanarwar. To a daidai irin wannan badakala ta corruption, a daidai irin shi kamata a ga tsaurin gwamnati. Don haka ya zama wajibi ga mahukunta a mai da hankali, saboda ina tabbatar ma Malam Musa, maganar PNID ɗin nan magana ce ta da ta shafi tattalin arzikin ƙasa. Dan ina tattalin arzikin yake ta harkar man fetur da gas da abin da ya kama da haka. To abin da muke so mu ji hankali mahukunta shine ya kamata samar da tsari na wanda zai tabbatar da hukuncin watan ɗaurin rai da rai akan irin wannan badakala. Dan dalilin da yasa muka ce wato badakala cikin badakala, waɗanda ake kama da hannu a cikin irin waɗannan badakaloli, Malam Musa, hukuncin da ake musu kamar ka sosawa hannun mutum na kaikayi ne, ka sosa mishi kawai ka rabu da shi ya tafi. Da don haka idan aka ce an samar da tsare-tsare da kuma hukunce-hukunce da suka tanadi ɗauri na rai da rai, sannan a hana mutum shiga wata mu'amala da ta shafi ƙasa ko harkar siyasa ko ba shi wani mukami, wannan zai taimaka matuƙa gaya. Dan idan ba haka mahukunta suka yi ba, gaskiya fi sabilillahi, to akwai sauran watan lale akan maganar hanci da rashawa ɗinnan da ake da gwamnati take ta hankoran ganin tana yaƙi da rashawa. In ka duba addinan nan namu gaba ɗaya, da addinin Kiristanci da addinin Musulunci duka, babu yanda aka yi maganar cewar wannan abu ne mai kyau a dinga yi. Idan ka duba a baya, akwai ƙasashe ai da suka yi irin waɗannan dokoki suka zauna lafiya, irin su China, irin su Japan da sauransu. Shin me yasa har kawo yau Najeriya kawai tana faɗan abu ne da baki? In an zo mataki na shari'a sai a ce idan babu wasu hujjoji. Har kawo yanzu fa a dokar ƙasa cewa aka yi kai ba mai laifi bane har sai kotu ta tabbatar da laifi a kanka. To ire-iren waɗannan gaskiya ya kamata a ce mahukunta sun mai da hankali. Dokokin nan ba babu su bane, amma a kan harkar rashawa, to ya kamata a ce an sa hukunci na ɗaurin rai da rai ga duk wanda laifi ya tabbata.
To tunda muna zancen abin da ya shafi harkar rashawa da cin hanci da makamantansu, bari mu duba wannan labari ya bashan bashe da shugaban kwamitin ayyuka na musamman kenan na majalisar dattawa, Sanata Yusuf A. Yusuf, ya bayyana shakkunsa kan yadda gwamnatin tarayya wato ke kashe naira biliyan 5 a kowane wata wajen kula da sansanin 'yan gudun hijira. Har yanzu dai kan batun 'yan gudun hijira, a Trust ce ta wallafa wannan labari.
To ya Malam Musa, wannan bayani da shi wannan sanata ya yi kamar mutum ne da ba ci kansa wuka. Saboda shi ɓangaren majalisa a mulkin demokradiyya, idan da ba shi, kamar yadda masana siyasa suka faɗa, to babu demokradiyya. Saboda duk inda aka ce babu majalisa, babu demokradiyya, saboda su suke yin doka, kuma su suke checkmating, suke duba abubuwan da ake a kowane ɓangarori da ka sani, ɓangaren zartarwa kan shi. Kuma duk irin wani abubuwa da suke faruwa, ai dama abubuwan da aka kai su wakilci al'umma kenan. Idan akwai kyakkyawan wakilci da sa idanu, Ai ba ma za a bari ba har a rika bada labarin cewa duk wata. Ai da daga lokacin da aka fara ma ya kamata a ce an yi tufkar hanci. Amma kaji ana cewa abin da ake kashe duk wata. Yanzu Allah kaɗai ya san ko wata nawa akai ana kashe waɗannan biliyoyin. In kai jimillar suka tara, ai kuɗin ba kaɗan bane, Ismaila.
To, ga wanda aka gano kuma yanzu wanda ake tunanin ba su ta sama.
Gaskiya ne.
To wannan ina ganin ai kamar mutum ne ya fito da wallansa a fili, ko kuma in ce maka ya kwance wa kansa zani a kasuwa. Ya kamata a ce kafin ma al'umma su ji, su waɗanda suke da alhakin ganin cewa sun dakile irin wannan tafiyar mara daɗi ta kashe-kashen kuɗaɗen al'umma, ba a san menene ba a san kashe kuɗin ba. Ba kawai ka zo ka yi hira da kafa yaɗa labarai ka ce wai ka nuna takaicin ka ba. To takaici ta wacce irin hanya? A takaicin za a tsaya ko kuma a ɗaukar matakin da za a magance abun gaba? To wannan shine ala tambayar da ni na bata da shi.
Gaskiya ne. To, SMB.
Wato Malam Musa Tijjani, kaga magana ta gaskiya, wato ita wannan hukuma kusan na san dai ba zai rasa nasaba da ita wannan hukuma ta jin kai ba, harkar ciyarwa ɗin nan, harkar yan gudun hijira da abin da ya kama da haka. Wato magana ta gaskiya, akwai ayoyin tambaya akan gudanar da aikace-aikacen wannan. In baka manta ba, a baya-bayan nan ana lockdown ɗin nan, an ta kai ruwa rana akan makudan kuɗaɗen da aka ce an ware don ciyar da ɗalibai a gidaje. Sannan yanzu gashi an zo majalisa da kanta take wannan abu. To wasu lokuta, kamar da Bashi an bashi ya faɗa, ba za mu ce mun raina wasu wakilanmu ba, illa iyaka ya kamata a sani cewar demokradiyya, kamar da Bashi an bashi ya faɗa, ita ta girka wa'innan diraka guda uku. Kuma duk duniyar da ake demokradiyya, link ne dama tsakanin al'umma da iri-irin wa'innan wakilai, kama daga bangaren dattijai zuwa ga bangaren al'umma, link ne da su kuma bangaren zartarwa. Abin da ake so a jawo hankali a nan shine ya zama wajibi wato 'yan majalisunmu su tashi haikan wajen yin abin da ya dace don isar da sakon da al'umma suka ɗaura musu. Irin ƙasashe na duniya da suka ci gaba a demokradiyyance, irin su Birtaniya, irin su Amurka, irin su Germany da sauransu, duka ai akwai tsarin demokradiyya irin na link din na majalisa. Amma me yasa kullum muke hankoran kwaikwayon su amma ba ma iya yin aikace-aikace irin wannan? Irin wannan kasashe yana da wahala a fitowa da irin wannan bayanai, ka ji kuma maganar kawai ta wuce, an daga kafet ake cewa, ko an bude cupboard an sata. Ya zama wajibi iri-irin wayannan. Wannan gwamnatin ce fa da ta zo ake magana cewar cost of government ya yawa, ko kashe-kashen kudaden gwamnati ya yawa, ko aikace-aikacen gwamnati inda take sa kudade, har aka fito da tsare-tsare ma cewar wai in ma za ka yi tafiya sai an ma wata ka'ida da sauransu a matsayinka na jami'in wannan gwamnati da sauransu. Amma kawo yau ga irin abubuwan da suke fitowa, wanda alkawari da aka yi shine za a dara, za a dara, duk da ya ce gwamnatin za ta zama mai tsanani a daidai wannan lokaci. To amma ga matsayin da ake ciki. Don haka ni ina ganin wannan ma'aikata ya kamata a sa ido a cikinta, a tabbatar da cewar ana irin abun nan da bature turawa suke cewa forensic audit, na tabbatar da me yake faruwa a wannan ma'aikata, don gaskiya akwai matsala kwarai da gaske.
To, kafin mu kai ga masu sauraron mu, na ga sakonni suna ta shigowa. Bari mu duba jaridan kasashen ketare. Mu fara daga wannan labari da ke cewa wato tsohon shugaban kasar Mali kenan, Ibrahim Boubacar Keita, wato ya bar kasar ta Mali, birnin Bamako kenan, zuwa birnin Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin a duba lafiyarsa. Bashan Basha, me za ka iya cewa musamman dangane da wannan batu?
To ka san kafin a kai shi Abu Dhabi, ai ya samu abun nan da ake kira ischemic stroke.
Kwarai kuwa.
Wato wanda ake cewa minor stroke, karamin mutuwar ɓarin jiki. Kuma a wancan lokaci kafofin yada labarai sun nuna cewa wato ba wani abu bane na damuwa da za a ɗauka, amma kada a yi wasa da wannan abu da ya faru domin zai iya haifar da babba. To in ka duba yanzu za ka ga cewa gashi abin da aka faɗa ɗin ya faru, tunda kaga aka fitar da shi Ibrahim Boubacar Keita zuwa Abu Dhabi, to abin da alama ya haɓaka. Illa iyaka ka san shi mulki, wato duk wanda kaga ya bar shi, wato kawai dan bayan da zai ne ko ta Kwarai da gaske akwai damuwa wadda za ta iya sawa irin waɗannan abubuwan suna faruwa.
Gaskiya ne.
Ka san damuwa na ɗaya daga cikin abin, hatta irin hawan jini da irin mutuwar ɓarin jiki da an faɗa yin samu shanyewar jiki, za ka ga daga irin hawan jini abin yake haddasa haka. Kuma damuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da aka tabbatar da cewa suna kawo irin wannan ibtila'i. Illa iyaka dai shi fatan da za a yi masa, A iya cewa Allah ba shi lafiya, kuma tunda ita larura ce tana iya samun kowane mutum a duniya, ko kayan mulki ko baka yi mulki ba.
Gaskiya ne.
Zuwa yake daga Allah. To Allah ba shi Ibrahim Boubacar Keita lafiya.
To mu duba wannan labari da ke cewa ana ta cece kuce kan kalaman shugaba Donald Trump ga magoya bayan sa na cewa su kaɗa ƙuri'a sau biyu.
To ni Malam Musa, tunda aka fara American democracy, wato demokradiyya Amurka, ni ban taɓa jin shugaban da ya zo da wani sabuwar salo da hikaya irin Donald Trump ba. Ai ba a taɓa yi ba history ɗin America. Kuma ko kukan da ya cewa wai 'yan Amurka da suke sauran ƙasashe wanda suke in diaspora, suna ƙasashe daban-daban, wai ba za su yi adalci wajen jefa ƙuri'a ba, ba a taɓa yin haka ba. Kuma a lokacin shi ba za a fara yin haka ba. Wato Malam Musa, abin da ya kawo dai irin waɗannan abubuwa na tsaka mai wuya da Donald Trump ya samu kansa, ya samu kansa a wani yanayi ne halin ni'yasu. Kuma in aka duba, ya riga ya hango cewa idan dai ba wani abu bane ya canja, to gaskiyar magana kamar ƙarshen gwamnatinsa ta zo. Ka san mun taɓa wani shiri a nan a inda muke cewa ita siyasar Amurka ba goyon bayan al'umma ba ne yake kai ka zama shugaba. Abin da yake faruwa, akwai waɗansu 'yan tsiraru da su ne suke juyar wannan siyasa. To yanzu ma a wannan rahoto da jaridar Washington Post ta buga, wadda kuma a nan ka samu wannan labarin, ta akwai labari na bayanan sirri daga ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA wanda ya nuna cewa Donald Trump ɗin shi kanshi an samu rarrabuwar kai da waɗannan gungun manyan masu juya wato tsarin tafiyar Amurka, saboda su abin da suke gani rashin alƙibla da rashin kan gadon mulkin su bai ba su irin cikakken buƙatar da suke so su samu ba a matsayin dalilin da yasa suka ɗaure masa gindi ya zama shugaban Amurka. To kaga inda ya hadda wannan baraka, to ai shi abubuwan sun masa wuya, dukan ya yawa sai da yanda Allah
Gaskiya ne. To bari in koma ga Alhaji Sama'ila Mabo SMB. SMB, ya kake kallon wannan batu?
To a gurguje, Malam Musa Tijani, wato shi Donald Trump, kamar yadda bashi an bashi faɗa, magana ta gaskiya, a duk masu bibiyar tsare-tsaren ƙasar Amurka da kuma yadda suke shugabanni suke aiwatar da abubuwa, ko shakka babu idan ana ba da maki, to Donald Trump makin da za a bashi gaskiya ba zai kai shi inda ya kamata ya kai shi ba, sakamakon kafin wannan ma a makon da ya gabata an ji yadda aka samu rarrabuwar kawuna a ɓangaren sojin ƙasar akan wasu kalamai da aka ce yayi na kokawa da sojojin da aka kashe Afghanistan, maimakon a ce ya yaba musu da sauransu, wanda wannan shi ma ya yi tasiri matuƙa gaya. Sannan abokin hamayya shi kuma ya je garin, kuma shi ya yi bayanan da suka gamsar da al'ummar wannan yanki. To ire-iren waɗannan abubuwa, kamar yadda Bashan Bash ya faɗa, akwai ƙalubale, kuma alamu sun nuna cewar ko shakka babu akwai alamun rashin nasara a wannan zaɓe da zai tunkara, sakamakon abubuwa na rashin kyawawan manufofi da kuma neman wato rikita tsare-tsaren Amurka ɗin da ta san da ta gina kanta a ciki da abin da ya kama da haka. Na haka Donald Trump, tsakani da Allah, yana da watan ƙalubale a gaban shi. Illa iyaka zaɓen Amurka yana da bambanci da zaɓuka da aka sani na sauran ƙasashen duniya. Ba ka iya predicting ɗin shi, sai dai abubuwa kawai ka faɗi kalamai sai har an yi zaɓen nan an gama, musamman tsari na Electoral College da abin da ya kama da haka. To abubuwa da yawa suna faruwa. Duba abin da ya faru da shi da Hillary, wanda mutane da yawa sun bata damar cewar ita ce za ta zama shugaban kasa. To don haka zaɓen Amurka ba ka iya predicting, illa iyaka dai an samu ƙalubale a gudanarwar Donald Trump da shi da 'yan ƙasar shi da kuma shi da sauran ƙasashen duniya. Akwai matsala ƙwarai da gaske.
Kuma ka san Sama'ila, ba da kai batun magana da ita Hillary Rodham Clinton, wato duk yadda nake ganin bibiya da sanin da na yau siyasa irin ta Amurka, wato kusan ban taɓa ganin zaɓe da ya juya kan tunanin masana Ta manya-manyan masanan Kaga na ji ra'ayoyi daga masana a Heritage Foundation, na ji a Carnegie Endowment, na ji a Rand Corporation, na ji a Woodrow Wilson Foundation, na Political Foundation.
Masana ƙwarai. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Duk wani masani da nike yadda da duk irin hasashen
Irin analysis ɗinsu da sauransu da suke fitowa.
To hasashen sai da ya ba da shi.
To shi yasa aka ce shi zaɓen Amurka ba ka iya predicting ɗin shi.
Gaskiya ne.
Amma inda da ne, kafin a fito da tsarin wannan na wakilai 378, ka san lokacin da aka yi zaɓen Amurka na biyu, sanda John Adams ya kaɗa Thomas Jefferson, da ƙuri'a 2 ya kaɗa shi.
Electoral College da sauransu. Ƙuri'a 2, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To da yawan ƙuri'a ne a ce tsarin ya taho har yau, Ai da Donald Trump da yana can yana harkokin kasuwancin Kwarai da gaske.
Da tuntuni bai kai labari ba, da tuntuni ya tafi harkokin kasuwancin shi. Sannan kada ka manta fa, shi kanshi harkokin kasuwancin nashi da rashin biyan haraji da sauransu, shi ma ya zama ƙalubale a cikin ƙasar Amurka din, wanda an kai ruwa rana ya fi so shurin masaki da shi da mahukunta a matsayin shi na shugaban kasa, ana ta zargin shi da rashin biyan haraji da abin da ya kama da haka da sauransu.
Kuma ka san su waɗannan Jewish lobby da muke faɗa, Yahudawan da suke ɗaurewa ɗan takarar shugaban Amurka ya zama shugaba, ka san galibi duk manya-manyan kamfanonin kera makamai na Amurka Eh, military industrial complex.
Su ne ake wa lakabi da MIC ko?
To duk su yanzu abin da nake gani ya kawo rarrabuwar kai a tsakanin su, har suke so su ja masa layi.
Kwarai da gaske.
Ka san in ya tsokano matsala a can, ya tsokano matsala a can, su abin da suke so, Malam Musa, a tafi da abin tiriyan tiriyan a gabar da su za su amfana.
Za su amfana. Warai, wannan gaskiya ne.
To sai suka ga cewa saboda baya da alƙibla, su kansu idan ya dribbling ɗinsu aka yi nan da su, aka yi nan da su, wannan kaɗai ma yana ɗaya daga cikin abin da suke ganin bai kamata su riƙe shi a matsayin aboki irin na amanar biya musu buƙatar su ta san zuciya.
Kwarai kuwa. Kuma bai daidai da irin manufofinsu ba. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne matuƙa gaya.
Kwarai da gaske.
Wannan akwai yiwuwar komai zai iya faruwa, amma dai ba a san macito ba ta yan magana ko.
Gaskiya ne.
Suka ce sai miya ta kare.
Sai miya ta kare. To ina ganin bari mu tafi kai tsaye ga sakonnin masu sauraro. Akwai wannan sako da ke cewa, assalamu alaikum, ina fatan kuna lafiya jaruman kanan jaridu. Yau bana sauraron Garanti Rediyo saboda ina dan samun matsalar wato Play Store kenan. Duk da haka ina ganin ku kai tsaye, ina yi wa kowa fatan alkhairi daga Abdulkarim daga birnin Rome kenan da ke ƙasar Italiya. Akwai wannan sako kuma ke cewa aikinku yana kyau, kuna yi mana yabawa, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun ji daɗin wannan salon na ganin ku kai tsaye daga Mansuru Tolman mai faci a kwanar Jaba. To muna matuƙar godiya. Akwai wannan sako kenan da ke cewa salam, ina yi wa Shafa'atu fatan alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya na to.
Ina ga kamar cewa na so.
Ok, na so zuwa kenan wajen ɗaurin auren a makare. To muna matuƙar godiya. Sako ne na fatan alkhairi daga Idris Yusuf Ƙofar Na Isa, ciyaman na Bashan Bashan.
Akwai kuma wani kan Tudun Madaba, shi ma ya ce wai mutuwa aka yi musu ya tafiya.
Allah sarki.
Ya so zo bikin shafa.
To ga saƙon jakada shi ma ambassador Ismail, duk da na san ai da shi aka yi komai.
Allah ba. Da shi aka komai, tare muke, jiya ma duk tare aka yi ta abubuwa tare da Ismail.
Tare muke.
To muna matuƙar godiya da fatan alkhairi. Akwai saƙon Malam Awal Alhassan kenan, malami a shi ma ɗaya daga cikin masu mana fashin baki a Polytechnic Kazaure, Awal Kiri Kasama, yake cewa barkanku da asuba, da fatan an waye gari lafiya. Ina taya amarya Shafa'atu sai da Karaye murna, Allah ya ba su zaman lafiya. Akwai wannan sako da ke cewa Musa tare da Uncle SMB da kuma Baba Bashi, barkanku da safiya, fatan alkhairi gare ku bisa jajircewa ku, Allah ya taimake ku. Sako daga Nana Abba Abubakar Kawo Aminan Juna. Sai wannan sako da ke cewa to Musa SMB har ma da Kawo Baba Bashi, fatan alkhairi gare ku, labaran ku duk sun ja hankali na, musamman karuwar masu cutar zargin ko kuma yiwuwar kamuwa da masu cutar kyanda kenan, daga Firdausi Sani Umar Kwana Huɗu. Akwai wannan sako da ke cewa salam kanan jaridu, Allah sarki rayuwa, Anti Shafa ta shiga daga ciki, Allah ya ba da zaman lafiya. Sako daga Umar Aliyu Yan Audu da Usman kenan, shi ma Yan Audu. Muna godiya. To ga wannan sako da ke cewa salam, sako daga Lawan Bashir Giginyu, yana cewa wato aikinku yana kyau, ina taya Shafa murna. To muna godiya Malam Lawan iya Giginyu. Sai wannan sako ke cewa salamu alaikum SMB, ina yi wa Shafa ta Kara fatan Allah ya ba da zaman lafiya, haƙuri, ya ba shi ikon
riƙe ta.
To wannan yana ganin ga SMB yake kai tsaye, yake cewa to shi ma SMB ko ya bashi ikon karawa ne nan gaba. Daga Salihu Mago Bacirawa SMB.
Takwarana.
Yawwa.
To.
Ya bari sai COVID-19 ta wuce an daina magana.
Yawwa.
Ko so yake kai ma kai ta tsamiya babba.
To a yi da ni kenan. Shi tsamiya babba wub da shi aka yi ne, Malam Musa, ko kuma shi ya yi wub da su.
Gaskiya ne. Sai wannan sako ke cewa salam, fatan alkhairi daga MTG ya kasai.
Ga wani sako da ke cewa salam, fatan alkhairi gare ku, aiki yana kyau, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sako daga Ahmad MD Aujarawa. Ga wannan sako da ke cewa salam, fatan alkhairi gare ku baba na Bash tare da Musa da kuma ambasada SMB kenan, duk labaran kusan ja hankali na. Baba na Bash yana taya an tashafa murna a angwancewa a jiya, Allah ya sanya alkhairi, amin. Sako daga Murjana Tunuhu Ƙofar Mazugal a layi mai sikeli. Ga wannan sako ke cewa salam kanan jaridu, Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin sama amin. Kuma duk labaran kusan ja hankali na, Allah ya kara muku basira, amin. Sako daga Sabi'u Falke Inusawa mai Real Madrid, an tashi lafiya. To akwai sakonninmu da aka turo daga WhatsApp kenan. Ana ganin SMB zai karanto kai tsaye, amma kafin wannan ga wannan sako ke cewa salam, ina yi wa Shafa fatan alkhairi da fatan Allah ya ba su zaman lafiya da ita da mijinta. Sako daga Usman Sharaɗa. Wannan ke cewa salam kanan jaridu, Allah sarki rayuwa. To mun karanta wannan sako. Wannan sako ke cewa gaskiya kamata yi a kwashe duk 'yan gudun hijira, ba wai a rinka kai musu abinci ba, a rinka jefo musu ta sama. Sako daga Abubakar Kwanar Dangora. Wannan sako ke cewa Musa Tijjani, barkanku da safiya, ina wa yayar mu Shafa'atu Kara ya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Labaranku kuma duka sun ja hankali na, musamman inda ministar jin kai ta ce za a ringa cilla wa 'yan gudun hijira abinci ta jirgin sama. Allah sarki talaka bawan Allah. To wannan sako babu suna.
Shine fa.
Sai wannan ke cewa salam ba sha labarai sun yi daɗi. A sako daga Jabir Mustapha Kantama Babba kenan. Wannan sako to mun karanta saƙon Jabir, sake shigowa yi. Wannan sako ke cewa salam bashi bashi da Musa da SMB a dakarun kanan jaridu, fatan alkhairi, kuma gaskiya muna jin daɗin shirin kanan jaridu. Sako daga Abdul Viper Sauna Jambulo. To gare ka SMB.
To ga wani sako ne yake cewa assalamu alaikum, barka da aiki, sunana Rabiu Musa mai jarida Ƙofar Bai, fatan alkhairi ga kowa da kowa, musamman waɗanda suka halarci ɗaurin auren Sayyada Shafa'atu Karaye, Allah ya ba da zaman lafiya. Ga wani sako ke ce salam, barkanku da safiya Malam Musa da Bashi an Bashi, ina muku fatan alkhairi, duk labaran ku sun ja hankalina, da fatan za ku tashi lafiya. Sako daga Sadiq Abubakar Hotoro, NNPC Mega Station. Nan kuma ga wani sako ke ce salam, na muku fatan alkhairi Baba Bashi Ismail da kuma Malam Musa, duk labaran ku sun ja hankalina, ina yi wa Shafa fatan alkhairi daga Mustapha Odman Ƙofar Ruwa. To Mustapha, muna godiya ƙwarai da gaske. Ga wani sako shi ma ke ce assalam, ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske jaruman kanin jaridu, sunana Isa Usman Bacirawa garkuwar marayu. Hakika labaran siyasar Amurka ne ya ja hankalina, daga Isa Odman Bacirawa garkuwar marayu. To garkuwa, muna godiya. Ga wani sako ke ce assalamu alaikum, barkanku da safiya, duk labarai sun ja hankalina, Allah ya kara ɗaukaka da juriya, daga 3 Star na jihar Kano, Kamisu kwamandan mangwaron Shata Gama aminan juna, sakataren masu sauraron kanin jaridu. To sakatare, muna godiya. Ga wani sako shi kuma ke ce salam, fatan alkhairi a gare ku, sunana Bashir Bala Ƙofar Nasarawa. Gaskiya duk labaran ku sun ja hankalina, sai dai mu ce Allah ya muku sakayya da gidan aljanna. A gaishe mun da Bash and Bash. Sako daga Bashir Bala Ƙofar Nasarawa.
To ga wannan sako daga Isa bin Nasir Isa Darul Hubbi da ke cewa barkanku da safiya teburin kanin jaridu. Dukkanin labaran kusan ja hankali da to mana godiya. Sai wannan sako da ke cewa Baba Bash, kwana biyu bana samun wayarka, Allah ya ba wa Shafa'atu zaman lafiya, amin, ya muku fatan alkhairi. Sako daga Nakabara Ƙofar Mazugal. Sai wannan sako da ke cewa labarin jefo abinci ga 'yan gudun hijira shi ya ja hankali na, bai kamata a dinga jefa dan adam abinci ba. Sako daga Aliyu Bashar Ahmad Kadawa Miltara, ƙaramar hukumar Ungogo. Sai wannan sako ke cewa Musa Tijjani Bashi Bashi SMB, ina ya Shafa fatan alkhairi, Allah ya ba da zara'a ɗaya ba. Sako daga Adamu Mai Awo Kawo.
To Malam Musa, akwai 'yan majalisu guda biyu, akwai masu kwankwashe-kwankwashe na garejin Aminu a nan bayan IBB, duk su ma Shafa Suke fatan alheri. Akwai kuma masu sauraron mu na junction ɗin 'yan dutse, su Buhari, su ma Shafa suke. Akwai kuma Nasiru Kimina Fage, shi ma yana wa Shafa murna.
To nan ma Malam Musa, ga wani sako shi ma ya danganci wancan, ya ce salam, barkanku da safiya Malam Musa, Baba Bash, SMB, sunana a Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis. Duk labaran ku sun ji hankali na, musamman labarin da ministan jinƙai Sadiya Faruk ta ce ta gano gurin 'yan gudun hijira abinci ta sama da jirgi. Tofa sharhi na a nan, to ai kamata ya yi a ce mayaƙan Boko Haram ɗin za a dinga kaiwa hari ta sama, amma ba wai abinci daga Kamis. To sami Kamis mun ji wannan. Ga wani shi kuma Biliya Bisant Rijiyar Lemo ke ce salam Musa, Bash and Bash da SMB, duk labaran ku sun ja hankali na, musamman nasihar da Bash and Bash ya yi wa amarya. Allah ya saka da alkhairi, daga Biliya Bisant Rijiyar Lemo, layin Azman. To muna godiya.
Yana matuƙar godiya sosai.
Ga sako na ƙarshe Malam Musa, ta ce salam jaruman kanin jaridu, barkanku da safiya. Batun gano inda 'yan gudun hijira suke, inda za a dinga cilla musu kayan tallafi ta sama. Tsokaci na ya kamata a kyautata rayuwarsu domin a dawo da su cikin al'umma su yi rayuwa kamar kowa. Sako daga Firdausi in Ibawa.
Daga Facebook akwai saƙon da ke cewa fatan alkhairi a gare ku kanan jaridu, daga Muhammad Sani Lawal daga ƙungiyar ci gaban Sharifai bayan mayankar Bacirawa. Sai wannan sako daga Abbas Captain Sauna, a shi ma sako ne na fatan alkhairi.
To Malam Musa, ƙarshe Hajiya Sa'adiya Bacira ta ce ai wa Shafa murna ita ma.
To muna matuƙar godiya. To a madadin kowa da kowa, musamman wacce ta sada mu da ku Fatima Abdulkadir Kurawa, sai injiniya ce gari Musa Tijjani Ahmad ke cewa sai an ku.